A ci gaba da bayanin CorelDRAW ɗinmu, wannan shine abin da muka yi bayani da su a wancan bidiyon. Yanzu za mu yi bayanin crop tool da kuma zoom tool, sai free hand tool, sai kuma smart fill tool. Sai mu ci gaba. Amma kafin nan zan yi zoom out. Na yi bayanin yadda ake zooming a wancan bidiyon. Da ka taɓa, sai ka danna wannan minus ɗin na saman nan, zai ma zooming. To yanzu ka zo edit, ka danna select all, sai ka zo object, sai selecting komai, sai ka dawo edit, sai ka danna deleting, saboda sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Na biyu abin da za mu yi shine crop tool. Yanda ake cropping shine ka rage ma abu girma. To misali, ok, bari mu kafin mu yi wannan, bari mu shigo da hoto. Misali, in zaka shigo da hoto cikin CorelDRAW, sai ka zo import ɗin nan, sai ka zo ka nemi hoton da zaka shigo da shi. Yanzu zan je desktop ɗina, sai in nemi hoton da zan kawo cikin CorelDRAW ɗin, sai mu ci gaba da aiki da shi. Ga hotunan da zan yi amfani da su nan da wannan. Sai ka riƙe control a keyboard ɗinka, sai ka ƙara taɓa wani. Yanzu ka zaɓa guda biyu kenan. Sai ka danna import ɗin nan. To zai baka kalan wannan abun, sai ka riƙe ka ja. Ka shigo da ɗaya kenan, sai ƙara riƙewa ka ƙara ja. Wannan hanya ta farko kenan da zaka iya shigo da hoto cikin CorelDRAW. Za kuma ka iya komawa kan desktop ɗinka inda hotunan suke, kawai ka zaɓe su guda biyu. Yanda ake selecting, ka danna free wajen da ba komai, sai ka ja. To yanzu ka zaɓe su kenan, sai ka riƙe su, sai ka janyo su zuwa cikin CorelDRAW ɗinka, sai ka sake. To yanzu ga su nan sun shigo kenan. Yanzu ga wannan da ka shigo da shi, ga kuma wancan ɗayan. To bari in goge su. Za ka iya riƙe shift a keyboard ɗinka ka danna su su biyu kenan, ka zaɓe su, sai ka zo edit ka danna delete, ko ka danna kuma deleting daga keyboard ɗinka, zai goge su. To abin da zan yi shine yanda ake cropping. Idan ka taɓa wannan hoton kana so ka rage shi, misali ƙaddara wannan guda ɗayan kaɗai kake so ko wannan, sai ka zo ka taɓa wannan crop ɗin, sai ka zana abin cropping ɗinka haka, sai ka danna sau biyu. Kaga yanzu ya cire maka wannan kaɗai. Wannan misali ne kawai. Sai kuma hanya na biyu da zaka iya cropping shine ka danna wannan shape tool ɗin, sai ka janyo wannan wurin zuwa daidai inda kake so kai cropping, wato ka cire wani abu kenan ko ka rage shi. Sai ka ƙara janyo wannan, sai ka ƙara janyo wannan. Yanzu kun ga na cire wancan ɗayan littafin, na bar wannan kaɗai kenan. Hanya na biyu kenan. Sannan a wajen yin wancan cropping ɗin, idan ka danna wannan cropping ɗin, misali ka ja haka kana so ka cire, to sai ya zama wasu wuraren ba su shiga ba, za ka iya zuwa ka ja saman nan ko ka ja gefe ka shigar da duk inda bai shiga ba, sai kawai ka danna sau biyu, shikenan ka yi cropping ɗinka. To a cropping ɗin muna da na gaba shine knife tool. Misali idan ka zana wannan abun, wancan hoto ne, idan ka zana shi, to sai ka zo knife tool ɗinka, idan ka taɓa ka janyo nan, yanzu ya raba ma su kenan. Kana taɓa wannan ka ja shi, za ka ga gashi nan ya rabe guda biyu. Sai kuma na gaba shine muna da eraser tool, kamar irin cleaner na jikin pencil, sai ka goge. Idan za ka goge ɗin, sai ka fara taɓa abin da za ka goge, sai kawai ka danna haka ka ja ka goge. Za ka iya canza shi daga circle ɗin nan ya dawo mai kwana guda huɗu, sai kawai ka taɓa inda za ka goge, sai ka goge. Yanzu da ban taɓa wannan ba, in na ja ba zai goge wannan ba saboda ban taɓa shi ba. Sai ka taɓa tukunna misali. Ya kuma ka iya taɓawa, sai ka zo daidai inda kake so, sai ka danna. Misali yanzu in taɓa wannan saman nan nake so in goge, ina taɓawa sai in zo ƙarshen nan, sai in goge. Yanzu ya yanke min saman nan kenan. Sannan za ka iya ƙara girman shi, gashi nan ta sama, ko ka danna wannan arrow arrow ɗin nan, sai ƙara maka girma ko ka rage shi. Sai kuma na gaba muna da virtual segment delete tool. Bari in danna escape ko kuma ka dawo wannan pick tool ɗinka. Bari in goge wannan ɗin nan, sai ka dawo edit, sai ka danna mishi delete. A virtual segment, bari mu misali da wannan, sai ka yi zooming. In za ka yi zooming, ga wajen shi nan, zoom tool, sai ka zo ka ja daidai inda kake so ya maka zooming. Virtual segment delete tool shi kuma yana goge abu ne waɗanda suka haɗu guri ɗaya. Yanzu misali na zana wannan abun guda biyun nan, sai in zo virtual segment delete tool, sai in ja wannan haka. Yanzu kun ga ya cire min na bayan can. To yanzu misali kana so ka zana wannan abin da ke kama da wata ɗin nan a wannan bangon littafin. Da ka zo wajen circle ɗinka ka zana shi haka misali, sai ka zo ka ƙara yin wani irin shi. Zan gyara wannan, Sai ka zo kai haka, amma kafin nan bari na goge wancan ɗayan da na yi. Yawwa, to sai ka zo wannan virtual segment delete tool ɗinka, sai ka ja layi ya zama wannan layin ya taɓa wancan abun. Yanzu kun ga ya goge, ya cire maka wannan wajen kenan. Sai za ka ba shi kala, sai ka zo wannan smart fill ɗin nan, sai ka taɓa shi, sai ka za ka iya canza kalan daga nan wajen. Misali, ya baka color ɗin da kake so. Za kuma ka iya, bayan ka bada kala ɗin, sai ka taɓa kalan daga nan. To yanzu muna kan virtual segment delete tool kenan. Wannan yanda ake yi ana deleting ɗin shi kenan. Ina jin shi ma kun gane shi. Sai kuma na gaba shine, yanzu mun gama da wannan, sai muna da zoom tool. Zoom dama na ga in za ka yi zooming ciki sai ka danna plus ɗin nan, in kuma za ka yi zooming waje sai ka danna minus ɗin nan. Za kuma ka iya yi da mouse ɗinka, sai ka yi right click ko ka yi left click. Wannan duka na yi bayanin shi a wancan bidiyon. Za kuma ka iya zuwa zoom to fit, wato duk wani abu da ke cikin Corel Draw ɗinka ya maka zooming ɗin shi ka gan shi, sai ka danna zoom to fit kenan. Za kuma ka iya danna zoom to page, wato wannan pejin kaɗai. Bari na yi zoom out. A Corel Draw, idan ka zo Corel Draw tana kiran wannan wajen, wannan wurin kaɗai da kuke gani workspace, nan ne pejin ka da kake aiki da shi. Duka sauran wurin ba a Corel Draw baya daga cikin page. Za ka iya aiki a wurin, amma in za ka yi ga pejin ka. Shi yasa wurin setting kana da letter, za kuma ka iya choosing A4, aka ga wannan ɗin ne ke canzawa. Shi yasa kuma idan ka zo nan wajen ka mai da shi landscape a kwance, nan ɗin ne kaɗai zai canza. To nan ne page ɗinka, nan ne wajen aikinka. To sai idan ka zo wajen zooming ɗin ka danna to page, to zai maka zooming iya cikin gurin ne kaɗai. In kuma ka zo ka danna to width, iya faɗin kaɗai zai ma zooming. In kuma ka danna to height, tsayin kaɗai pejin zai maka zooming. Za ka iya choosing 100% ko wani percentage a nan, ko kuma to fit. Sannan idan kana da mouse ma, za ka iya using wannan scroller na saman mouse ɗinka ka rinƙa zooming da shi. To a wajen zooming ɗin muna da hand tool, amma kafin nan bari na zooming wani waje. Misali, in yi zooming cikin nan kaɗai. To shi hand tool ɗin abin da yake yi shine zai fito ma da inda ya ɓoye yake a ɓoye. Kaga yanzu ɗayan ɓangaren littafin nan baya nan. To da ka ja, ka riƙe ka ja, zai fito ma da wannan littafin, sai ka ci gaba da aikinka. Shine wannan tool ɗin kenan. Sai kuma, ok, to shi ma mun gama shi. Sai abu na gaba shine free hand, amma bari na zoom out, sai in dawo to fit ɗin nan. Sai kuma ina fatan kun rirriƙe misalan da za ku iya dawo da bidiyon baya ku ƙara gani in ina yin sauri ne. Sannan abin da ba ku gane ba kuma da ku mun magana, sai in ƙara muku bayanin shi. Sai na gaba muna da free hand. Wannan ana zane ne da su, misali zana layi ko irin haka, duka za ka iya yi da wannan. Muƙaddara yanzu za ka yi, misali yanzu a ce za ka yi zanen bangon littafin nan. Abu na farko da za ka fara yi shine ka zana wannan box ɗin, shine rectangle ɗin, wato gefe-gefen littafin kenan. To sai na gaba, misali bari na yi zoom in, bari na dawo da wannan cikin nan. Idan muka lura akwai wani layi, wannan blue ɗin layin. To in kana so ka zana shi, za ka iya amfani da wannan layin, sai ka ja shi. Yanzu kun ga mun fara yin na ƙasan nan kenan. Wannan za ka iya amfani da wannan tool ɗin, sai ka yi amfani da shi. Idan kuma misali akwai wani lokaci idan kai certificate, na jin bari in nemo mana wani certificate. Misali ga certificate a nan, sai in janyo shi in shigo da shi cikin Corel Draw ɗina. Na yi misali yanzu wannan ga certificate nan. Kun ga certificate ana yin signature, ga wani guri da ya ce signature. To idan inda kai musu zanen certificate ɗin suka ce suna son signature su a cikin wanda in an tashi printing certificate ɗin zai zo da signature a ciki, to za ka yi amfani da wannan tool ɗin. Idan mutum zai iya, sai ka bashi, sai ya maka signing ɗin, sai ka ci gaba da zanen ka, sai a je a yi printing haka da shi kawai. Yanzu ga signing ɗinka nan ya yi. Ko da ba signing ba ma, in dai zane ne za ka yi wanda yake irin ba a miƙe ba, za ka yi amfani da wannan. To bari mu ƙara yin zoom out, sai ka zo nan, sai ka danna to fit, sai mu ci gaba. Wannan certificate ɗin bari in goge shi. A muka lura wannan gurin ma za ka yi amfani da virtual segment delete. Okay, to kafin nan bari mu je na gaba. Kafin na goge certificate ɗin, muna da Bezier tool. Shi kuma bari in ɗan samu space sosai. Bari na rage certificate ɗin girman shi. Wannan ma bari na goge shi ko bari na bar shi.
Muna da Bezier tool. Shi abin da Bezier tool yake yi shine yana zana layi ne shi ma a miƙe. Idan ka taɓa, sai ka zo iya inda kake so ka ƙara taɓa, zai fito da layin. Bambancin shi da wannan shine shi wancan ɗayan kana taɓawa za ka ga layin, gashi kana ganin shi, amma shi kuma Bezier tool ba za ka gan shi ba. Kana taɓawa shi kenan, sai in ka taɓa wani wuri zai ƙara fitowa. Kuma wani bambancin shine shi wannan kana taɓawa kai so ɗaya ya ƙare kenan, in ka ƙara taɓawa wani sabo ne. To amma shi Bezier tool shi kuma zai rinƙa bin ka ne, kana taɓawa duk inda ka taɓa wannan layin yana nan yana biye da kai. Yanzu misali kana so ka yi wannan zanen, za ka iya zuwa ka taɓa nan, ka taɓa nan, ka taɓa nan, sai ka taɓa nan. Kana dawowa ka taɓa nan, shikenan ya kulle maka, ka sama wannan na ƙasan kenan. Misali ne wannan. To abu na biyu kuma da Bezier tool ke yi shine yana yin lanƙwasa. Idan ka ga yanzu wannan layi ne miƙaƙƙe, to idan ka taɓa kafin ka sake za ka iya ja. Yanzu kun ga ya baka lanƙwasa kenan. Yanzu bari na yi zooming wajen nan. Idan muka lura, wannan layin ba a miƙe yake ba, ya ɗan karkace. To idan ka danna Bezier tool ɗinka ka zo ƙarshen nan, misali bari in tsaya a nan, to kafin ka sake sai ka ɗan ja kaɗan. In ka lura ga layin ya karkace, sai ka saita shi inda yake. Misali bari in ƙara yin wani misalin. Idan ka zo nan wajen, kun ga daga nan zuwa nan wurin miƙaƙƙen layi ne, amma idan ka zo nan ya karkace, sai ka ɗan ƙara jan shi haka. Bari na ga kaman ba a gani, bari na ƙara mishi girma ya yi yawa. Bari mu kai shi biyu. Kun gani yanzu misali sai ka ci za ka ci gaba. Ok, na bar shi ɗazu. Yanzu misali bari in dawo baya. Idan ka taɓa wannan gurin, ok, Control Z. Control Z shine ka dawo baya, shortcut ne. Yanzu ok, wannan ɗin bari na goge shi. Idan ka taɓa Bezier tool ɗinka, ka danna wannan, sai ka danna wannan, yanzu a miƙe kenan. To da ka zo ka taɓa nan, sai ka kafin ka sake sai ka ja, zai baka wannan kwana ɗin. Sai ka zo wannan gurin, sai ka ƙara taɓawa, ya miƙar da shi kenan. Sai ka ƙara zuwa nan ka taɓa, kafin ka sake sai ka ja haka, sai ka zo ƙarshen nan ka taɓa abinka. Haka za ka ci gaba. Bari in ƙara mai girma. Wurin ƙara girman shine wajen hairline ɗin nan, sai ya ƙara mishi. Yanzu kun ga ga wannan layin da na zana kenan. Wannan layin da ka zana, idan kana so ka canza mishi kala, za ka iya zuwa wurin nan, maimakon ka yi right, ka yi left click da ɓangaren hagu kenan, sai ka yi right, shine ɓangaren dama, zai baka color ɗin wannan zanen layin da ka yi. Yanzu bari mu yi zoom out. Yanzu kamar wayannan zane-zanen, wannan layukan da na yi, in kana so ka ƙara mishi girma, sai ka zo hairline, sai ka taɓa girman da yake so. To in kala ne kuma, sai ka zo ka right click akan shi, sai ka ba da kalan shi. Misali yanzu in wannan ne, idan cikin nake so na ba ma, ko ke bari in yi da wannan, idan cikin nake so na ba ma kala, shi zan yi ma left click, wato hagu kenan. Idan kuma wajen ne, sai in yi right, wato dama kenan. Wannan kenan na layi. Sai layi na gaba shine, amma kafin nan bari in goge wa'innan layukan da ni. In za ka guga, sai ka ja ka shigar da abin da za ka goge, sai ka danna mishi delete. Wannan ma bari na goge shi. Sai signature nan ma delete ta keyboard ɗinka, ko ka zo edit, sai ka danna mishi delete. Abu na gaba shine wannan tool ɗin, pen tool. Pen tool ɗin shi ma irin Bezier tool ne, yana yin layi miƙaƙƙe kuma yana yin layi mai kwana. To sai dai shi kuma za ka iya cewa haɗuwan wannan da wannan ne. Wannan yana baka layin ka gani, wannan kuma bai baka layin. To shi pen tool yana haɗa guda biyun ne. Idan ka zana, za ka ga layin nan ya taho, kana gani irin na wannan. Sannan kuma idan ka taɓa, zai ƙara ci gaba da bin ka kamar irin na wannan Bezier tool ɗin. Haka yake. To shi ma kamar yadda Bezier tool idan ka danna kafin ka sake sai za ka iya ja ka yi lanƙwasa, to haka shi ma pen tool yake. Yanzu misali wannan wajen, bari na zoom in, bari na ƙasa saboda wancan ɗayan wajen ya fito. Idan yanzu na zo na danna, ina so in yi wannan layin, zan iya in taɓa wannan wajen. Idan na zo wurin nan, kafin na sake sai in ja ƙasa haka. Yanzu in kuka lura, gashi nan ina yin wannan lanƙwasan nan nawa. Bari in ƙara mishi hairline ɗin ya je misali 4.
Idan ba shi wannan color ɗin saboda mu ga abin da nake yi. Yanzu kun ga ga wannan layin nan na zana. Bari na ƙara zooming ciki. Kun ga ga layin nan na zana da pen tool ɗina. Kawai da ka taɓa wannan, sai ka zo inda kake ka taɓa kafin ka sake. Yanzu in ka sake, zai baka layi ne miƙaƙƙe. Misali, in na ƙara mishi girma, sorry, yayi yawa, bari na sa biyu, sai in bashi wannan color ɗin. Kun ga, ko bari in bashi fari. Kun ga yanzu layin miƙaƙƙe ne. To amma idan, bari ne Control Z in dawo baya kenan. Idan ka taɓa, kafin ka sake, sai kawai ka ɗan ja shi ƙasa, sai ya baka wannan lankwason nan daga kake so. Wannan misali ne. Sannan kuma kafin wannan wajen ɗin nan, bari na zoom out. Za ka iya amfani da a bidiyon da muka yi wancan ɗin can na shape tool, za ka iya, idan ka zo nan wajen zoom tool wannan, za ka iya kai amfani da wannan rectangle tool ɗin ka ja layin shi haka. Sai ka zo ka danna wannan shape tool ɗin, ka danna convert to curves ɗin nan wanda na ce za ka iya zuwa arrange ka danna convert to curves. Na gaya mana yadda za ka goge layin nan. Za ka iya ka danna wannan sau ɗaya, sai ka zo wajen nan ka danna minus ɗin nan, zai goge, ko kuma ka danna shi sau biyu. To yanzu kun ga gashi nan mun samu ɗan tsinin nan. Sannan sai ka zo wannan waje, okay, wannan bari a ɗan matso da shi baya kaɗan. Sai ka taɓa nan, ka taɓa nan, ka yi mishi wannan curve ɗin. Sai shi ma wannan za ka iya taɓa shi ke ɗayan ɓangaren, ka taɓa shi, shi ma ka yi mishi curve haka. Shikenan, sai ka ba shi color ɗin shi na yellow. In ga yanzu ka samar da wannan cikin kenan. Misali kenan, in za ka yi certificate ɗin nan. Idan kuka lura, wannan layin da ke wajen nan yana nan da yawa. Misali, yana nan, gashi nan baƙin nan muna ganin shi. To amma shi wannan ɗin nan bai da shi. To idan kana so ka cire wannan layin, yanda za ka zo ka danna mai color a waje, ka ba shi kala da right click. To haka in kana so ka cire inda aka yi wannan star ɗin, sai ka zo sai ka yi right click ɗinka. Yanzu ya ɓatar maka da wannan color ɗin nan. In kana so ka dawo da shi, sai ka zo ka yi right click, sai ka ƙara mishi girma saboda ka gan shi. Misali, in ba shi 4 point, yanzu gashi nan ina ganin shi. In za ka cire kuma, sai ka zo wajen, sai ka ƙara yin right click. Wannan na pen tool kenan. Sauran duk irin tool ne da ba a cika amfani da su ba. Misali kamar three, duk da wannan ana ɗan amfani da shi. In kana so ka yi wannan layin, za ka iya, misali bari in yi shi fili inda ake gani, za ka iya taɓa guri ɗaya. Ok, in ka taɓa ka ja daidai inda kake so, sai ka ɗan karkatar da shi kaɗan. Yanzu ka samu wannan lankwason. Shine wannan 3, menene sunan shi, 3 point curve tool. Sai abu na gaba shine wannan smart fill ɗin nan. Smart fill shi kuma yana cike waje ne. Misali, in kuka tuna ɗazun nan da na yi, da na zana wannan abun, sai na ƙara yin wani, sai na zo na danna wannan virtual segment delete tool ɗin na goge. To wannan ɗin nan, idan ka zo za ka sa mai kala, idan ka taɓa shi ka ba shi kala, kalan ba zai shiga ba saboda ba a haɗe yake ba, kowanne daban-daban yake. Bari in dawo ba. Kaga wannan daban yake da wannan, to shi yasa ba zai yi ba. To sai ka zo yanzu in kana so ka sa color ɗin, sai ka danna smart fill ɗin nan, shi kuma zai ba shi color. Shi yanda yake zai nemi yanda yake a kulle ne kawai, sai ya ba shi kala. Yanzu misali, bari na zoom out in ɗan ga wani waje zan iya. Ok, ko ba wannan ba, misali akwai wani box da muke sanda muna primary ake koya mana, in za mu haɗa box sai a ce ka zana rectangle guda biyu ko square, sai ka zo ka ina wajen, sai ka zo ka harhaɗe wa'innan wajajen. Misali haka, sorry, Control Z, sai ka haɗe su. In ga yanzu ka sama box ɗinka. To yanzu misali ke wancan bai haɗu ba, wannan bai haɗe ba, bari in goge shi in sake. Idan ka taɓa shi haka, yanzu misali kana so ka yi, sorry, sai ka dawo pick tool, kana so ka ba ma wancan na bayan kaɗai kala. Kaga da yake shi wannan rectangle ne a yanda yake, ina ba shi color zai yi, ya ba da color ɗin shi. To amma yanzu mu kaddara wannan na ƙasan ina so in ba shi color. Idan na ba ma wannan color, Na saman nan ne kaɗai zai ba ma colour, ba zai ba ma nan ƙasan ba. To amma kana so ka ba ma na ƙasan colour, sai ka zo wannan smart fill ɗin, sai ka danna nan, ka danna. Yanzu kun ga ƙasan nan yana da colour ɗin shi. Idan kana so ka ba ma gefen colour, sai ka canza kalan daga nan, misali wannan, sai ka taɓa nan, ka taɓa nan. Yanzu kun ga wancan ɓarayin shi ma yanzu ga colour ɗin shi. Wannan shine smart fill kenan. A ƙarƙashin smart fill ɗin muna da smart drawing tool, wanda shi kawai za ka yi zane ne, sai ya maka irin smart way, sai gyara maka zanen. Misali yanzu kana so ka zana circle, amma kalla circle ɗin sai bai yi. Ok, wannan ban yi shi da kyau ba. Ok, akwai inda ake canzawa smart level, sai ka sa misali high ko highest. Kana yi zai gyara maka abinka. Misali bari in sa highest mu gani. Smart level, sai recognition level shi ma sa highest. Kana haka sai ɗan gyara maka shi. Wannan duk bai yi ba. Yawwa, to kun ga misali wannan da na yi shi, shi ya kawai ina yi sai ya ɗauka kawai na yi square ne. Ok, ga wajen nan misali za ka iya yin haka, shikenan kawai zai ma smarting, zai dawo ma da shi asalin zanen. Ko kuma circle ɗazu nake ta so na yi aikin circle ɗin, kana yi haka shi yana detecting ne. Shine wannan smart drawing tool kenan. Ok, ina jin za mu tsaya daga nan, amma wannan na sha yin shi, rectangle tool ne. Rectangle tool ne shi. Bari na ne zoom out to fit. Yanzu mu kaddara kana so kai, ok, bari in yi misali da wannan wajen. Wannan ɗin nan idan za ka yi shi, bari in goge wannan. Idan za ka yi wannan wajen, za ka yi amfani da rectangle tool ɗin nan, sai kawai ka ja layin ka haka. To mun yi wannan ma wancan satin. Ok, wancan bidiyon na ce wancan satin. A wancan bidiyon sai ka zo ka taɓa shape tool ɗinka, sai ka sauko da wannan. Ok, wannan ya ɗan yawa. Mun yi wannan wancan bidiyon. Mun ga yanzu na samu kalan wannan lankwasan da wannan wajen yake da shi. Wannan ana yi ne da rectangle tool. Amma in kuka lura, littafin ya karkace, shi kuma wannan nawa a miƙe yake, sai ya zama bai yi seti da kyau ba. To yanzu idan kana so ka yi shi a karkacen, sai ka zo wannan 3 point rectangle tool ɗin, sai ka taɓa inda kake so zuwa daidai nan. To kana kaga yanzu a karkacen ka kai, to kana sakewa ka ja, zai baka wannan rectangle tool ɗinka. Sai ƙara ma layin ka girma, misali 4, sai ka zo wannan, sai ka karkatar da shi a hakan shi. Shikenan ka sama kalan wannan yanda yake a karkacen nan. Sannan kuma na gaba muna da wannan ellipse tool. Ellipse tool kawai yana yin circle ne. Shikenan za ka iya yin kalan wannan. Sai dai misali yanzu bari ne zoom out. Idan ina so in yi, kun ga yanzu wannan circle ɗin faɗin ya fi tsayin ƙanƙanta, tsayin ya fi faɗin kuma tsawo girma kenan. To sai ka riƙe control a keyboard ɗinka, zai zama da faɗin da tsayin duka yana nan. Wannan shine regular shape, zai zama yana haka. Shi ma wannan rectangle tool ɗin, sai kawai ka riƙe shape wannan ɗinka zai yi. Za kuma ka iya riƙe shift, shi kuma shift zai rinƙa matsar ma da shi ne ta ko'ina a lokaci ɗaya. Akasin idan ban taɓa ba, ya riƙe, ya yi fixing nan, ya maƙalar da wuri ɗaya, yana jan nan. Amma kana taɓa shift, shi kuma zai rinƙa jan ko'ina ne a lokaci ɗaya. Yanzu mu ƙaddara wannan circle ɗin da ka zana, ke na cinye space ɗin. Mu ƙaddara wannan circle ɗin da ka zana, kana so ka ƙara mai girma. Idan ka taɓa nan, guri ɗaya zai rinƙa ja, amma kana riƙe shift zai rinƙa jan maka wuraren gaba ɗaya. Ina jin wannan kenan. Shi ma yana da 3 point circle. Kana so kai circle, da kayi haka zai buɗe maka. Yanzu misali kana so ka ɗan yi kofin ka, to sai kana so ka bayar da circle a tsakiyar nan. Misali za ka yi saman kofin, to sai ka zo nan zuwa daidai nan kawai, sai ka ɗan ja, shikenan ka yi saman kofin ka. Sai hannu ma misali za ka iya zuwa nan wurin, kana ja zuwa nan haka, sai kawai ka ɗan yi hannunka. Sai ka dawo wannan virtual segment delete tool, ka goge wannan, ka goge wannan, shikenan ka ɗan irin yadda ake koya mana yin kofi a makarantar firamare. Yanzu bari na zoom out gaba ɗaya. Ina jin bari duk na goge wa'innan abubuwan kawai, sai mu haɗu a bidiyo na gaba insha Allah. Ina fatan dai mun gane bayanan da muka yi. Wanda ba a gane ba ma duka a min bayani, sai in Sai in ƙara bayani abin da ba a gane ba. Yawwa, kafin na fita, in kuka tuna, wannan aikin da muka buɗe na wancan bidiyon ne. To yanzu duka abin nan da na yi, in ban yi saving ba, misali in ban yi saving ba, na zo na fita aikin, gaba ɗaya abin da na yi ba zan gan shi ba. To kawai sai ka zo wannan shortcut ɗin ka danna save, ko ka zo file ka danna wannan save ɗin. To yanzu aikin da kai ɗin gaba ɗaya yana nan, ta yadda in ka tashi sake buɗewa za ka gan shi. Sai a rinƙa yin saving. Idan kuma ka gama aikin ne za ka fitar, ɗazu mun yi import wajen shigo da hoto, yanzu sai kuma export wajen fitar da shi. Misali kana so ka fitar da wannan abin, da ka taɓa nan sai ka zo file, sai ka danna export. Zai baka yaya kake so ka exporting ɗin shi. Hoto shine JPEG ɗin nan, sai za ka yi exporting ɗin shi kuma a wannan na Photoshop ne. Wannan format ne daidai yadda za ka fitar da hoton ka. Idan ka danna selected only ɗin nan, zai kun ga yanzu wannan kaɗai na zaɓa, ban zaɓa wannan ba, to shi kaɗai zai fitar ma. Amma in kuma baka danna shi ba, to komai da ke cikin nan zai fitar da shi. To sai ka danna selected only ɗin kawai. Nan kuma wajen ba da suna ne, sai ka ba shi suna. Sai kuma za ka iya zaɓen a ina kake so ya ijiye maka. Za ka iya zaɓen wannan, za ka iya zaɓen wani folder haka, za ka iya zaɓen inda kake so. Sai ka danna export ɗin nan. Kana dannawa zai fitar ma da shi. Amma yanzu ba fitarwa nake so na yi ba, to zan danna kawai cancel. Wannan kenan, sai mu haɗu a bidiyo na gaba insha Allah.